Masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci, sannan mu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Muleka Mu Gani, wanda ni Aliyu Sale zan jagoranta.
Shirinmu na kai tsaye daga ƙasar Iraki a wannan karan ta duba mana yadda shirye-shiryen tattakin 40 na Aba Abdullahi Hussaini alayhi salam, jikan manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ɗaga Nana Fatimatu Zahara alayhi salam, ɗaga Imamu Ali, amincin Allah ya tabbata a gare shi, ta bana ta gama kankama daga jihar Najaf al-Ashraf, yanda makwancin Imam Ali alayhi salam yake kwance, zuwa jihar Karbala mai tsarki. A kan babban titin Najaf zuwa Karbala babu abin da mutum zai gani illa manya-manyan rumfuna ne masu alfarma ta tanti-tanti, wato ɗakunan hutu da kwana ta wucin gadi ta tafe da gidanka, tattare da tukwanen girki, kayan abinci iri-iri da abin sha, da kuma manya-manyan esin tafi da gidanka, da kuma firij ta zuba kayan sanyi, sai kuma raƙuma da shanaye da za a yanka domin ciyar da masu tattaki nauyin abinci iri-iri domin samun lada. A ranar Laraba 14 ga watan Safar shekara ta 1442 ne ake sa ran tawagan 'yan uwa musulmi almajiran Sheikh Ibrahim Yakubu Zakzaky Hafizahullah na cikin Iraki, Iran da waɗanda suka zo daga wasu ƙasashe da kuma gida Najeriya za su bi sahun gama gari waɗanda ake sa ran isa Karbala, yanda Imam Hussein alayhi salam ke kwance a ranar 20 ga wata, bayan kwashe tafiya mai tsawon kwanaki 7 a ƙasa domin ɗanɗana irin halin ƙunci da kuma yadda aka azabtar da iyalan gidan manzo sallallahu alaihi wasallam. Ƙarshen rahoton kenan tare da jikan mujaddadi, Almizan TV Hausa, daga ƙasar Iraki, Gabas ta Tsakiya.
Yauwa, to barka da sauka jikan mujaddadi, sannu da wannan ƙoƙari. Muna fata kuma za ka ci gaba da bin su har zuwa ranar da za a yi taron 40 na gangamin miliyoyin mutane, wanda za ka kawo mana shirin kai tsaye mu watsa shi a Almizan TV. Mu ne maka bangajiya. A madadin kowa da kowa waɗanda suka taimaka wajen kawo muku wannan shirin, ni Aliyu Sale nake cewa mu haɗu a shiri na gaba. Wassalamu alaikum.